Duk wani harshe da ka sani da za a yi a tribune kin ONU, an iya translate kin shi. A to wannan mu a bana da AES so ne ma da suka tahi, waɗanda suke 'yan Mali su yi bambaranci, waɗanda suke 'yan Burkina in gurmance za su yi, in julakin za su yi, in mi za su yi, su je su yi. Za a yi traduire kin shi, za a yi traduire kin shi en français, en anglais, en russe da sauransu, duka za su yi. A prochainement in muka tai, tunda mun ce révolution muke, bai kamata ba mu yi amfani da harshen Faransai mu je bisa kan tribune kin ONU mu zo mu riƙa Faransai. Hausa za mu yi ko Zabarmanci. Wanda ya iya Hausa ya zo ya Hausa a tribune de l'ONU, wanda ya iya Zabarmanci, ya maîtriser Zabarmanci, ya zo ya yi Zabarmanci discours kin shi en Zarma. Akwai wanda zai traduire en anglais ko en français, duka akwai. Don to wannan shine mun sami incin kanmu na harshe. Mais amma wai yau sai ka samu 'yan Nijar, wai waɗansu tun daga wannan article 12 kin ne wa suka fito wai rake wai CNSP. Shine za ka riƙa gani saman Facebook, za ka riƙa wai faɗi gaskiya, faɗi ƙarya, faɗi wane ne, wai an zo an yi wani wane ne, an kai wane ne article 12 au tribunal, wane ne, wane ne, kaza kaza. Ka diba ga rashin sanin ciwon kai mutanen mu. Kuma wannan su ne wai intellectual kin, ana ta kurce kurce, ana ta wani dogon turanci, ana ta shirme, ana ta rubuce rubuce, wanda suna tahiya gag da halakar ƙasarsu. Saboda wannan article 12 kin shikenan nasara sai ya amfani da shi, shikenan zo diviser kinku, Zabarma da Hausa ku yaki, a raba ƙasar ku, a yi sudaniser kinku. In ya so shikenan kowa ya tarwatse, kowa ta inda zai ta yi, saboda kawai an ce Hausa za a sa, bari kawai ƙasar ta watse. Wani irin shirme ne wannan abin? Wani irin ƙwaƙwalwa ne mutanen mu gare su? Wallahi nasaru suna da gaskiya. Bakin mutum duk yanda kai da shi, wallahi ba zai huta ba daga bauta. Ya saba, ya san bautar, ya zama na cikin bautar. Ça n'a pas de sens. To wannan baiwar Allah da take magana, na ce muku wallahi ina respecte kinta saboda ta yi contribute da yawa lokacin da aka yi kudeta. Bela Allah kullun za ka ji ta, ta huto bela Allah da abin da ta ji fashin bakin da ake da bambaranci, sai ta zo ta yi traduire shi en français. Ta ji su wane ne yan gwagwarmaya malin nan da suke da bambaranci, kamar yadda muke yi da Hausa, Mali suna da yawa waɗanda suke da bambaranci, bambarancin waɗannan don suke waye kai, suke sensibilisation da sauransu kwa. To ita duk abin da ta ji sun yi fashin bakin wannan, ita kuma sai ta yi traduire, ta ce a gashi Baba Putin ya ce kaza, Baba Putin ya ce kaza, za a kama kamar ko kuɗin AES za su huto ko kaza kaza, albishir albishir albishir, ta ɗauko duka ta kabel Allah. Tana ƙoƙari sosai, kuma wallahi alkishin ƙasa ce. Me wallahi uwata ke bar suivre kin wannan désinformation ne da yawa. Kuma abin da yasa nace ban na so in shiga matsalar ƙasashen AES kin nan, ko Burkina ko Mali, Niger, le Niger n'est pas le moyen faible de l'AES. Wallahi a cikin ƙasashen AES kin nan, Niger en 2 ans da muka na révolution ba a comparer, in an ce comparison za a yi, ba iya comparer. Kuma da bela Allah take zancen kayan yaƙi, Mali ta sai kayan yaƙi ta gwada a cikin défilé da aka yi na indépendance. No, yaƙi ɗan yaudara ne. Mu a yanzu tahiyar da muke, shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, duka waɗannan guda biyu kin ya hisu experience, ya hisu experience. Sai yan général wanda général kin shi galashi ya mérite ƙinta, ba wai général ba ne wanda kawai haka ne aka ɗauko galon kin aka bashi irin can da aka yi na baya. Wannan shi wannan général kin da ya samu, général ne wanda ya tayi sur le terrain ne, ya tahi Diffa ya yi yaƙi, ya tahi Nigeria ya yi yaƙi, ya tahi Chad ya yi yaƙi, ba inda bai tahi bai yaƙi. Ya san abin da yake yi. Kuma a bisa kan ko budget de défense kinmu da aka ce menene, saboda kal a huddo a bakan adawa su san me yake faruwa ko kayan da aka siyo a huddo su. Kun ga kayan da aka saya kwanakin wannan ma da aka wani drone da aka sa, wannan drone kin a cikin ƙasashen AES babu irin su wanda aka saya a Turki. Ha kuma zancen abin ne Tchiani, a yau Niger muna taimaka ma Mali, muna taimaka ma Burkina. Saboda me? Saboda ɗiyocin da aka ba diya ba. Je na ga wata wa'ansu article da aka yi ta tutturowa da sauransu na nuna cewa abin ne wani désinformation da yake yawo, ana nuna cewa abin da ya sa Tchiani ya tahi wane ne Mali da Burkina saboda yan AES Mali da Burkina suna gani a Niger tana manahunta a cikin wannan tahiya. Ku ba ku gani, duk neman wani izgili, neman izgili, neman izgili wannan. To duka irin waɗannan mutane su ne suke yada irin wannan désinformation kin a bisa kan social media pour ternir l'image du CNSP. Wallahi mu kiyaye, mu ji tsoron fitina. Wallahi a yanzu turawan waɗannan aka samu akasi ko wallahi suka dawo, ku da kuke rubuce rubucen nan sai ku rasa gidan da za ku je ku zamna ku je ku rubuta wani abu. Mu da dama dama muna nan ƙasashen wannan. Ni ina da passport American, Ina da passeport nigérien. Kenan kun gani, mu ba mu da wani wannan, mu da muke jan hankalinku, wani kai daga passeport nigérien kin ko daga Niger baka taɓa huta ka tafi wani guri. Bayan tunawa Najeriya ka je kai dan karatun ka kare ka zo, shikenan ka samu dan aikin ka a nan Niger. In ka yi nesa ka tai Cote d'Ivoire ka dan yawace wacen ka. To wallahi mutane su kiyaye da fitina. Na rantsi da Allah ku kiyaye da fitina. Allah. Yaƙa CNSP a yanzu Niger ne kuke yaƙa. Saboda kuna neman waɗansu su yi diviser kin 'yan CNSP, a wane shine wane ne, c'est l'homme fort na CNSP, wane ne kaza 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 waye. Wallahi ku kiyaye. Na rantsi ba yau ba, tun da aka kudeta suke nema su farraka waɗannan nos militaires là. El wane ne, El wane ne, El américain, El russe, El wane ne, wannan shirman ku bar shi, ba wani El waye, El Niger ne kawai gare mu. Wallahi ku kiyaye. Na rantsi da Allah, yanzu aka samu na akasi ko a cikin Niger, na rantsi da Allah duka sai mun gane kuɗan mu. Ku da kuke can sai kun himu ɗanɗana kuɗa ku kabin mu. Mu muna nan. Muna nan Amurka mu. Eh, muna nan Amurka kuma passeport gare mu mu anan. Moi je suis citoyen américain. Eh, ba yau nake citoyen américain ba. Kenan ni tausayin ku ne nake ji. Mu ba abin da zai rage mu, ka zagi power post, ka faɗi duk abin da zaka faɗi sama na, wallahi ni ina yi saboda kai ne. Kai ka jahilci haka nan. Wallahi ni ina wannan kwambakin saboda ku bayan Allah wa'annan wanda suke cewa kansu wasu wai intellectual waye. Kawai jahilai kawai, mutane ba su gane komai abin da ke faruwa a duniya. Ha? Sai dogon turanci na shirman banza da wahi, ba ku san ba abin da duniya take ciki. Wannan dogon turancin na shirme da kuke shine ilimi. To kun gani déjà inda aka lavage de cerveau. Yau in mutum ya ga wani iya dogon turanci, ah, c'est un intellectuel. Intellectuel, c'est parler beau français. C'est très grave. To ku kiyaye, wallahi ku kiyaye wannan wanda suke abin ne a abin da ya kai Tchiani, wai Assimi Goïta wai convoquer Tchiani, wai Tchiani ya tafi. Dan Allah ka diba ga wani haka a suka rubuta wa'insu kurce-kurcen su, wani bawan Allah ya rubuta. An yi ta turo min wannan. A kuma dalle police ana cewa wai ana nan ana zancen za a dawo demokrasi a Niger, amma cikin sojoji waye waye ana ta shirme. Wa'annan duka mutanen makiya Niger ne. Ina gaya muku makiya Niger ne. To wannan duk narrative kin muna ganin su kuma za mu ci gaba da deconstruct su. Wa yake muku wani zancen wani a dawo wani demokrasi a yanzu nan kusa kusan wannan? Wa zai dawo muku demokrasi? Tun indépendance ba ku da ƙasa, yanzu ne kuke nema ku samu ƙasa, amma kuna nema kuma hallo a kikin da kuka samu en 2 ans, wanda tun da demokrasi ta zo ba ku same shi ba, amma kuna nema ku yi watsi da shi. Kuna nema ku je ku kwantalo fitina wadda za ta tarwatsa ku. To wallahi ku kiyaye 'yan Nijar, na rantsi da Allah ku shiga cikin taitayin ku. Ku san ciwon kanku. Eh, bayani da take makamai na Mali, voilà kaza kaza kaza. Niger makamman da muka saya le deux Allah Allah kaɗai sani. Akwai wanda an yi blocking su ba a bar mu ba muka hudo su. Saboda ni, saboda wannan embargo da aka samu. Kuma me yasa suke bloquer kin makaman mu? Ba dan terrorist bane sai ta samu galaba. Ka gaya mana a Niger, territoire guda na Niger da aka yi occupé. Babu. Ba wani 1 centimètre na territoire nigérien. Mais Burkina har yanzu y a des territoires occupés. Mali yanzu hakan ga Mali y a des territoires occupés. Mali har yanzu Tinzaouaten kin nan ba su kama ta ba. Kuma yanzu ga girkici kuna gani, na ce muku ban na shiga. Akwai wanda ku sani wannan sai ku tunkara wanda ke très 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 urgent, ku je ku rika shuraren abin da ke faɗi. Dan Mali ne, su ne ƴan gwagwarmaya na farko na Mali. Ku je ku rika saurare, ya hi ku sanin abin da ke faruwa a Mali, ya hi ku sanin wa'annan duk sojojin na Mali, ya san su, ba wanda bai sani ba. Duka les deux coups d'état da aka yi na Assimi Goïta tare da shi aka yi. Ya san komai, ya san dossier kin Mali. Za ku ga iya shirme wata ran analyse kin shi bai san komai ba, mai duk abin da ke faruwa a cikin Mali presque ya yi wa'annan duka wa'anda suke Mali kin nan, wani Boubou Mabel, wani wane ne, wa'ansu duka wa'annan su da yawara kin da saura duka wa'annan da suke, wallahi ya hi su sanin abubuwa da suke faruwa a Mali. Me na ce ban shiga dossier kin Mali. Mais Mali ça va pas, ça va pas au Mali. Abubuwan da ke faruwa Mali, ina za a gama Mali da abin da ke faruwa a Niger? Niger, on a la stabilité politique. Sur le plan économique, dans les pays de l'AES là, ba wanda ta ci gaba kamar Niger. Ku je ku diba GDP, ku buga Google yanzu. Ku buga Google. GDP kin Niger kusan 10%. Na Mali nawa? 3,4% ko 5%. Burkina 5,1%. Namu duka ya kusa double kin na AES a shekara 2. Duka fimfin kau a Afirka Niger ta huce ƙasashe kusan 15 a duniya, ba ma wai Afirka ba, a duniya. To amma lokacin da su Bazoum suna nan, on est les derniers pays. Za ku tsaya kuna ta wani wane ne wane ne kaza kaza, le Niger est le moyen faible de l'AES. Ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce. Bana son in shiga cikin waɗannan abubuwa mai, amma in muga désinformation haka ana so a wawantar da mutane, dole mu hutu mu waye ma mutane kai.
Muna so AES ta zamna, amma Turawa ba za su bari ba, suna ƙoƙari ne su tarwatsa AES kin. To abin da ya sa ko shugaban ƙasa da wannan dan ya je ya ja hankali kuma bisa kan situation régionale da irin crise kin da akwai, akwai abin da ba za a fito ba a yi magana, dole sai an je takin takin aje a zamana a yi magana. Ba ni shiga cikin detail ko abubuwan da wannan na yi fashin baki a game da shi. Abin da ya kai shugaban kasa wannan harkar sécurité ce, kuma shi yasa ai da ya fito daga nan ya huce ta yi Tillabéri. Duka wannan ba shi ba ne zone des trois frontières kin, ya je galvaniser kin troupe comme yanda manyan président suke yi. Ta kamar yanda kuke ga Putin iya yi a kowane lokaci, in ya zo zai zo troupe kin shi a je a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Haka shugaban ƙasa, ina ne muke da menace ba Tillabéri ba? To duka ya tafi zone de défense kin nan, ya tafi zone de défense duka, zone de défense numéro 9 da sauransu duka ya tafi, ya je ya gani abubuwan da suke faruwa sur le terrain, kuma da irin jawabi da zai yi ƙara musu ƙarfin gwiwa da irin conseil kin da zai ba su, saboda c'est un général, ba wanda zai gaya mishi sanin Niger du fond au comble, ba wanda zai gaya mishi. Yaƙi Tiani yayi yaƙi, mayaƙi ne, ku je ku tambayi soja su gaya muku in ba ku sani ba. To waɗannan saura yanzu da suke cikin wannan, shi na Burkina ɗan kishin ƙasa ne mai, amma akwai yarintaka kuma da saura, akwai ababe wanda shi Tiani ba zai zo bai. Kun gane? Donc voilà. To can Mali akwai abubuwa da suke faruwa da ba yau ba ne magana. Na ce sai a hankali, Allah kawai kiyaye 'yan Mali su tashi su kama jikinsu. Ils sont divisés. Ils sont plus divisés que le Niger. Ya des côté marabout, ya côté wane ne, ya côté wane ne, ya côté wane ne, ga su nan ƙwace kwabla ta yi yawa a can. To shugaban kasa zai iya zuwa ce bon, vraiment ai hankali, kuma ga matsala ta diplomatie tare da Algeria. Wannan duka c'est des points wanda za a je a tantamna a game da su. Ba wannan hayaniyar da wayansu suka ɗauko réseaux sociaux, a wai Assimi Goïta wai ya kira wai shugaban kasa, wai saboda suna ga wai a Niger tana manahintar Burkina da ita da Mali a cikin tahiyar, bisu gane ma Niger bisu kaza. In ba da Niger kin ba aka ce muku abubuwan da ça serait pire, wallahi Allah. Kuma Niger yanzu, mu yanzu ba da pétrole kin mu muke taimaka ma Mali kin, mu taimaka ma Burkina, aka rage kuɗi, aka duka ba solidarité kin bace dan ayi renforcer kin lien kin wannan na AES kin. Niger combien de sacrifices wanda muke nan muke yi a yanzu, mutane amma ba su san da wannan ba. Ha, wa'ansu sun sani, munafukai ne. To dole kuma wata ran a riƙa gaya ma mutane, saboda désinformation ta yi yawa a bisa kan wayanda suke so su kawo rabuwar kai a cikin AES ko wani ko su nuna Niger ai bata yi wuce ba, kaza kaza kaza. Mali da Burkina sun muma abin da ba za mu mance ba, na cewa lokacin da za a kama hari, kuma shugaban kasa ya kullun jaddadawa yake, bai ya manta wannan ɗiwuci da suka mu. Don haka duka muke taimaka bakin gwalgwado don a samu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen AES. Amma yanzu daga nan fitina take tasowa, mu yanzu daga nan gida waɗanda ƙanƙanan fitintunu ko a riƙa désinformation bisa kan social media da sauransu, ko 'yan faɗi gaskiya kin nan, 'yan article 12 su riƙa ɗauka wane ne komi abin, sai kaga ana tura abin Burkina, abin Burkina za su yi ta turowa, a ibi yayi kaza, mu wajen mu babu komai, wane ne gashi nan, mu babu révolution, babu. Niger ko ake révolution, révolution a Niger ake ta, parce que har yanzu kaga a cikin AES babu inda akwai Niger babu ambassade kin France, amma Burkina da Mali duk akwai ambassade kin France. Babu komai na France a Niger, duk an kore su. Accord Lyonnais gaba ɗaya aka cicira shi a Niger. A sauran ƙasashen AES akwai sauran accord. Na Mali, accord de sécurité, ba sai shekaran jiya ba da aka kare wannan da su da France suka samu bruit diplomatique, aka ce an tsaye da wannan. Wannan kadai ya kamata a yi mutane su tsaya, to me yake faruwa? Tunda an ce révolution ake, me ya kawo har yanzu a ce akwai accord de sécurité tsakanin wata ƙasa ta AES da France? To akwai ababe waɗanda ba a gaya muku ba, akwai ababe da yawa wanda mu muke gani a matsayinmu na masu fashin baki na siyasa, tunda 'yan Niger kin jiya waɗansu désinformation kin suke bi. Nos soi-disant experts en matière de sciences politiques da saura ba san duk abin da ke faruwa ba, kawai hayaniya kawai zaka gani an ɗauko ana cewa wannan c'est un doctorat en sciences po, waye kaza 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 kaza, ai ta kurce kurce ana ta hayaniya kawai. To abin da ke faruwa yanzu a duniya, duniya tana cikin rikici. Mu shiga cikin taitayin mu. Amma wannan bela Allah, Allah saka mata da alkhairi, Allah saka mata da alkhairi, saboda tana kishin Niger na sani. Amma ƴar uwata, wannan désinformation ne. Kuma ke kina Mali, kin san abin da ke faruwa a Mali, kin san kwanakin wannan abin da ke faruwa, yanda hare-hare na 'yan ta'adda da ake kai ma Mali ba da Burkina ba a kai ma Niger, saboda Niger on a des stratèges, nos militaires c'est des grands stratèges. Dukkan su da gani wa'annan sun yi école de guerre, yawancin su nan ga Amurka akwai diya na san su, duka nos officiers là da yawa na san su, wa'anda duka a nan Amurka suka yi, gidana suna zawa, akwai diya suna zawa gidana. Taw Militaire kinmu da kuka gani wa'annan da CNSP, ku bar su inda kuka gansu. A nan cikin AES, samun militaire aguerri bisa kan harkar yaƙi, wallahi Allah babu a cikin kafa Afirka. Wa'annan da kuka gani, sojojin nan dai da kuke wa'ansu suke renawa, suke rubuce-rubuce, kuma a ilimi sun yi 'yan siyasa. Na ga ƙani na iya rubuce-rubucen shi a can. Billahi lazi, wannan 'yan siyasa waɗanda suka ce duke kuma Faransa ta zo ta kwashe, zaka ce wannan ilimi gare shi? Zaka ce wannan sai 'yan visionnaire? Haba da Allah, da Allah, wani abin in ana faɗi a riƙa jin kunya mana. Ha, to wannan bela Allah, vraiment Allah saka mata da alkhairi. Ita dai na san ilkishin Niger ce, wallahi ba da mana huci ba take gai. Abinda take ji ne wa'ansu suna faɗi a Niger, des informations kin da take gani irin wanda ake turo mini, a wane ne mun ji waye za a yi, wane ne an ce kaza kaza, wai Niger ina économie mu ya kaza kaza, ba a biyan salaire, ba a biyan wane ne, kaza kaza kaza. Deux ans kin wa'annan da aka yi a Niger, abin da aka yi na ci gaba, kuma yanzu bashi da aka ɗauka mu 'yan wa'annan 'yan siyasa da suka tahi, shi yasa muke ƙoƙari mu samu a sami équilibre da sauransu. Lamine Zeine, c'est un économiste, ba wani wanda zai remettre en cause a expertise kin shi en matière d'économie. To don kenan babu wani wanda zai zo yanzu yau tahiyar wannan da ake yi ya ce wai babu ci gaba a shekara 2. A shekara 2 kuke nema ku yi atteindre kin abin ne, ku yi effacer kin duk wannan erreur kin da aka yi pendant les 30 ans ou bien les 65 ans qu'on a fait bisa kan harka na mulkin mallaka. A yanzu ne kuka samu ƙasa, kuka samu terrain, kuke nema ku yi gini. To Allah ya sa mu dace.